لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna wa ‘yan uwa barka da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan ya tabbata. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 44 a cikin jerin darussa da ke zuwa na tafsirin Alkur'ani na wannan shekara. Insha Allahu yau za mu tashi aya ta 21 a cikin Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku bautata wa Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Daga cikin dalilai da za su tabbatar wa bawa bautar Allah, Allah shine ya halicce mu. Wallazina min qablikum, Allah ta'ala shi ya halicci waɗanda suka zo kafin ku. Idan kuka yi wa Allah biyayya, kuka yi masa bauta, za ku samu tsoron Allah. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara, aya ta 21. Babban malamin musulunci Imamu Shankiti yake cewa qauluhu ta'ala, wato zancen Allah Maɗaukaki, wa ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, ashara fi hadhihi al-ayati ila thalathati barahina. A cikin wannan aya Allah ya yi ishara zuwa ga wasu manya-manyan hujjoji guda uku, wato hujjoji manya-manya guda ɗaya ɗaya har guda uku, min barahinil ba'thi ba'dal mauti. Waɗannan dalilai suna tabbatar da Allah zai tashe mu bayan mun mutu. Wa'annan dalilai manya-manya guda uku suna tabbatar da lallai Allah zai tashe mu bayan mutuwa. Wa bayyana ha mufassalatan fi ayatin ukhra. Allah ta'ala ya yi ƙarin bayani dalla-dalla a cikin wasu ayoyi daban wanda ba wannan ba. Dalili na farko da ya zo cikin wannan aya wanda ke gwada Allah zai tashe mu, al-ijadul awwal, halittar mu da Allah ya yi da farkon al'amari, wanda shine a'azamu burhanin alal ijadi thani, shine mafi girman hujja akan samarwa ta biyu. Bi ma'ana, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, tunda Allah shi ya halicce mu, to halittar mu da Allah ya yi, to tunda halitta bata gagare shi ba, to ko dawo da mu bai gagararsa. Wa kada audaha zalika fi ayatin kathira. Allah ya yi wannan bayani a cikin ayoyi da dama na Alƙur'ani. Daga ciki akwai aya ta 27 a Suratul Rum. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa. Allah ta'ala shi ke ƙagar halitta, thumma yu'iduhu, sannan Allah ta'ala yake maido da halittan bayan mutum ya mutu ko bayan halittar ta gushi. Wa huwa ahwana alaihi, ya fi sauƙi a wurin Allah ya dawo da abin da dama ya halicce shi, shine mafi sauƙi a wurin Allah. Wato shine abin da yake ahwanu, mafi sauƙi a wurin Allah, wato mai sauƙi ne a wurin Allah. Da faɗin Allah ta'ala da ya ce yawma natsawi sama'a ka tsayi sijilli lil kutub, ranan da za mu naɗa wannan sama kamar yadda ka san sakatare mai naɗe takaddu yana naɗe takaddu, to haka za a naɗa sama, in ji Allah. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Allah ta'ala ya ce yanda muka fara halittar ku da farko, haka za mu dawo da halittar nan. Suratul Anbiya'i aya ta 104. Bi ma'ana yadda ba mu nan Allah ya yi mu, to haka Allah ta'ala zai dawo da mu. Allah ta'ala yake cewa fasa yaquluna man yu'iduna. Kafirai suna cewa wane ne zai dawo da mu duniya bayan da mun riga mun mutu? Qul allazi fatarakum awwala marra. Tunda ba ku kuka yi kanku ba, gaya masu, ka ce musu wanda ya halice ku da farko shi zai ƙara dawo da ku. Allah nan da ya ƙage ku da farko ba ku, to zai ƙara dawo da ku, kamar yadda ya faɗi haka a cikin Suratul Isra'i aya ta 51. Da faɗin Allah ta'ala wa yaqulu al-insanu a idza ma mitu la sawfa ukhraju hayyan.
Mutum yakan ce, shin wai idan na mutu da sannu Allah zai dawo da ni da rai? Shin wai hakan zai faru? Awala yadhkurul insanu, shin mutum ya manta ne baya tunawa? Anna khalaqnahu min qablu, mu ne muka halice shi da farko kafin yanzu. To tunda mun halice shi da farko, walam yaku shay'a, bai zama komi ba. Tunda mun halice shi, shi ba komai ba ne. To ya sani fa wa rabbika, Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, lanahshurannahum, mutanen nan za mu tashe su, washayatina, da su da shaidanu gaba ɗaya za a tashe su, thumma lanuhdirannahum haula jahannama jithiya. Allah ya ce za mu gurfanar da kowa a kewaye da wutan jahannama, zai zo yana gurfane a gaban Allah. Walihadha zakara ta'ala anna man ankara al-ba'atha faqad nasiya al-ijad al-awwal. Wato Allah ta'ala ya ambaci cewa duk mutumin da ya yi musun tashin alkiyama, to kamar ya manta da cewa Allah ne farko ya halicci shi, kamar ya manta da haka kenan, yana musun cewa Allah ne ya samar da shi, kamar yadda ya zo cikin faɗin Allah ta'ala, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shin wai mutum bai gani ba mu muka halicce shi daga digon maniyi, sai gashi yana husuma da mu. Wannan aya dalilin saukarta shine wani kafiri da ake ce mishi Asu ibn Wa'il, shine ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin fitattun masu cutar da manzon Allah. Ya samu wani kashi tsoho rududdugagge, ya riga ya daɗe a ƙasa, ya ma zama ya rududduge, sai yana ɗaga ƙashin sama, yana murza ƙashin, ƙashin na zama gari, yana murza shi yana zama gari. Ya ce a tazu'umu ya Muhammad anna Allah ya ba'athu haza, ya kai Muhammad, wai kana rai cewa wannan ƙashin Allah zai tayar da yanzu wannan mai ƙashin bayan ya riga ya mutu, ya radaddage, ƙashinsa ya zama gari, Allah zai tashe su, Allah zai tashi wannan ƙashi. Sai Allah ya saukar da wannan ayoyi na cikin suratu Yasin, ya ce ashe mutum bai gani ba mun halice shi daga ɗigon maniyi, sai gashi yana husuma da mu, wa daraba lana mathalan, wai har misali ma yake buga mana cewa Allah zai tashi wannan ko ba zai tashe shi ba. Daga ƙarshe Allah ya ce kul gaya masa yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, Allahn da ya ƙago wannan ƙashin da ba shi, to shine zai iya dawo da halittar ƙashin. Allah ta'ala da ya ƙagi halittar wannan ƙashi da ka gani, shi zai iya dawowa da wannan ƙashi, kamar yadda Allah ya faɗa ka cikin suratu Yasin aya ta 79. Sai faɗin Allah ta'ala da ya ce wato ya ku, wato ya ayyuhan nasu ko Allah ta'ala ya ce afa'ayina bil khalqil awwal, shin halitta farko mun gaza, mun gaza ne akan fahimtar wato halitta farko, halitta farko ta gagare mu ne? Allah ta'ala ya ce halitta farko bata gagare mu ba. Bal hum fi labsin, kai dai ka sani suna cikin rudani min khalqin jadid, daga ainihin halitta wadda take sabuwa. Wato suna cikin rudani ne, yadda halitta farko bata gagari Allah ba, to dawo da ita ba zai gagari Allah ba, kamar yadda ya faɗi haka a suratu Qaf aya ta 15. Da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kuna kokwanto ne wai za a yi tashin kiyama ko ba za a yi ba, ku koma ku dubi halitta ku, shine mafi girman hujja da zai gwada muku za a yi tashin alkiyama. Fa inna khalaqnakum min turabin, ai asalin halittan babanku annabi Adam daga ƙasa ce. Thumma min nutfatin, sannan muka halicce ku daga me? Daga maniyi. Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, har zuwa ƙarshen aya. Wannan shine mafi girman dalili cewa za a tashe ku, kamar yadda Allah ta'ala ya ambaci haka cikin littafinsa. A wata aya cikin suratul waqi'a Allah ta'ala ce wa laqad alimtumun nash'atal ula, haƙiƙa ai kun san yadda muka halice ku da farko, kuna sane da yadda Allah ta'ala ya wanzar da ku da farko, to haka zai ƙara wanzar da ku. Suratul waqi'a aya ta 62. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an. Faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum ko? To kaga wannan mun gano dalili halittar mu ta farko, to mafi girman dalili na farko kenan cewa Allah ta'ala zai tashe mu. Dalili na biyu, halittar ƙasa da Allah ya yi da sama, kuma ya sanya mana ƙasa a shimfiɗe sama a gine.
Shine dalili na biyu, khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasa. To girman dalili ne cewa Allah zai tashe mu ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, wato kamar yadda yake cewa, wato li'annahuma a azamul makhluqati, don duk a cikin halittun Allah babu halittar da ta kai ƙasa, ba halittar da ta kai sama da ƙasa. Mafi girman halittun Allah su ne sama da ƙasa. Wa man qadara ala khalqil a'zam, wanda ya iya halittar mafi girma, fa huwa ala ghairihi qadirun, to ya halicci waninsa shine mafi zama min babi aula wa ahra, ai ya fi iko akan wannan. In dai halittar sama da ƙasa ba su gagari Allah ba, to ta da mutum ranar tashin alkiyama ba zai gagari Allah ba. Kamar yadda Allah ta'ala ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Shin halittar samai da ƙasa suka fi girma ko halittar mutum? Wane ne mafi girma? Walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san cewa halittar sammai da ƙasa sun fi girma fiye da halittar mutum ba, kamar yadda Allah ya faɗa ka a suratu Gafir aya ta 57. Da faɗin Allah ta'ala, awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Ashe wanda ya halicci sammai da ƙasa ba ya da ikon ya ƙara halittar irin su? Zai gagare shi? Abin da ka yi zai gagare ka ka sake yin wani? Zai yiwu? Yau ko kamfani ne ya yi mota aka ce sake yin irinta, zai gagare shi? Ba zai gagare ba. To bare Allah da ya yi kamfani, ya yi mai kamfani, ya yi kwakwalwan mai kamfani. To don haka Allah da ya halicci sammai to bai gaza ba a ce ya kasa halitta irinsu. So don haka ala an ya khaluqa mithlahum, sai ce bala, kware ko Allah mai iyawa ne. Wa huwal khallaqul alim, wa huwal khallaqu al alim. Allah mahalicci ne, Allah masani ne, kamar yadda ya faɗa ka cikin suratu Yasin aya ta 81. Har yanzu sai faɗin Allah ta'ala, awalam yara alladhina awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda walam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al mauta. Allah ta'ala ya ce shin mutane ba su gani ba Allah ne ya halicci sammai da ƙasa? Shin mutane ba sa gani? Kafirai ba sa gani? Babu wanda ya halicci sama sai Allah, babu wanda ya halicci ƙasa sai Allah. Walam ya'ya bi khalqihinna, halitta su ba su gagari Allah ba. To haka tunda ba su gagari Allah ba, bi qadirin ala an yuhyiyal mauta, Allah mai iko ne ya tada matacce, Allah mai iko ne ya tada na kabari. Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Kai wannan magana haka take, Allah yana da iko akan komi, Allah ta'ala mai iko ne akan komi, kamar yadda ya faɗi haka cikin suratul Ahqaf aya ta 33. Da faɗin Allah ta'ala, awalam yarau anna Allah allazi khalaqa samawati wal arda, shin ba su ga cewa Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa qadirun ala an ya khluqa mislahum, yana da ikon ya halicci irin su, waja'ala lahum ajalan la raiba fihi, Allah ya sanya musu lokacin da babu shakka a cikin wannan lokaci yana nan zuwa ba kokonto. To amma fa aba zalimuna illa kufura, kafirai suka ƙi bin wannan gaskiya suka ci gaba da yin kafirci. Ita ma wannan aya Allah ya tabbatar da cewa yadda halittar sama da ƙasa bai gagare shi ba, dawo da halittu ba zai gagare shi ba. Suratul Isra'i aya ta 99. Sai faɗin Allah ta'ala inda yake cewa a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha, shin ku kuka fi wahalan halitta koko sama wanda Allah ya gina ta, wanda rafa'a samkaha fasawaha, Allah ya ɗaga rufin sama ya daidaita ta. Suratul Nazi'at aya ta 27 zuwa 28. Me ake gaya mana? Wannan gingime ya halitta ta sama da wannan gingime ya halitta ta ƙasa da tekuna da gidaje da sahara da komi da bai gagari Allah ba, dawo da matacce bai gagara Allah. Da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, lallai Allah shine ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, Allah ta'ala ya fitar da 'ya'yan itace don ya zama abinci a gare ku, kamar yadda ya faɗa haka a suratu Ibrahim aya ta 32. To wannan abubuwa guda biyu, abu na farko wato bayan an kawo mana halittar samai da ƙasa, sai abu na farko wanda aka kawo mana wato shine halittar mu karan kanmu da kuma halittar samai da ƙasa. To sai abu na uku, ihya'ul ard ba'da mautiha, ihya'ul ardi ba'da mautiha ko ihya'ul arda ba'da mautiha, wato rayar da ƙasa bayan mutuwanta.
Ƙasa ta riga ta ƙeƙashe, ta bushe, kamar damuna ba za ta sake dawowa ba. Idan Allah ta'ala ya maka mata ruwa ɗaya biyu, sai ka ga ciyawa kawai ta fito a kanta. Ƙasar ta riga ta mutu, amma Allah ya rayar da ita, saboda shine mai rayarwa. Domin rayar da ƙasa min a'zamil adillati alal ba'thi ba'da al-mauti, yana daga cikin mafi girman dalili na cewa Allah zai tashi alkiyama bayan mutuwa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi da ake gane girman Allah, annaka taral arda khashi'atan, kana ganin ƙasa tana cikin tsoron Allah. Fa idza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar wa ƙasa da ruwa, ihtazzat warabat, ƙasan nan sai ta girgiza, wato ƙasan nan sai ta kumbura, ta fitar da tsirai, ta girgiza, ta kumbura, ta fitar da tsirai. Sai Allah ta'ala ce innal ladhi ahyaha, wanda ya rayar da ƙasan nan ta tsage wani abu ya fito a cikinta, lamuhyil mauta, shine zai sa ƙasan nan ta tsage ranar tashin alkiyama matattu su fito. Saboda innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Suratu Fussilat aya ta 39. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi ɗin nan lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratu Qaf aya ta 11, wanda Allah ta'ala ya yi magana akan ciyar da mu da yake da ruwa da yake ba mu, ya ce rizqan lil ibad. Duka wannan Allah ya yi ne don ya zama abinci ga bayi. Sai ya ce wa ahyayna bihi baldatan maita, da wannan ruwan sama muka rayar da ƙasa matatta wanda da ta riga ta mutu. To yadda muka rayar da ƙasa matatta wanda da ta mutu, to kazalikal khuruj, haka za ku fito daga kabari, Allah yana mai rayar da ku bayan da kun mutu. Da faɗin Allah ta'ala yukhrijul hayya minal mayyiti, Allah yana fitar da mai raye daga matace, wa yukhrijul mayyita minal hayyi, yana fitar da matace daga raye, wa yuhyil arda ba'da mautiha, Allah yana rayar da ƙasa bayan ƙasar ta mutu. Wa kadhalika tukhrajuna, Allah ta'ala ya ce haka nan za a fitar da ku. Bi ma'ana haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da ku daga cikin kaburbura, kamar yadda ya faɗa ka suratul Rum aya ta 19. Da faɗin Allah ta'ala da yake cewa hatta idza aqallat sahaban thiqalan, sai sama ta ɗauki gizagizai masu nauyi, su qunahu li baladin mayyitin, sai mu kwarara wannan ruwa in ji Allah zuwa ga ƙasar da ta riga ta mutu. Fa anzalna bihil ma'a, mu saukan mata da ruwa mu shayar da ita. Fa akhrajna bihi min kulli samarati, haba sai ƙasa ta fito da duk 'ya'yan itace, masara, dawa, gero, wake da irin wanda ma mu ba mu sani ba a nan. Allah ta'ala ce kazalika yukhrijul mauta, yadda Allah ya fito da tsirai daga cikin ƙasa haka Allah ke fito da matattu daga kabari, la'allakum tadhakkarun, don ku tuna Allah, domin ku ji tsoron Allah, domin Allah da yake yin wannan shi ya kamata ya zama abin tsoro. Faɗin Allah ta'ala a cikin waccan aya ta suratul Baqara idan mun koma, ya ce was-sama'a bina'an wa huwa saqafu, shine rufi, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa cikin tafsiru wato Qur'an al-Azim. Allah ta'ala ce wa ja'alna sama'a saqafan mahfuza, Allah ya ce mun sanya sama ta zama ita ce rufi, ta zama ita ce tsaro. Wahum an ayatina mu'riduna, duk abin da muka yi na nuna ayoyinmu manya-manya, har yanzu bayinmu wato masu kangarewa suna kau da kai daga waɗannan ayoyi. Allah ya faɗa haka suratul Anbiya aya ta 32. Bi ma'ana wannan sama ba kaɗai Allah ya aje ta ba ne kawai, a'a, sai dan ta zama rufi ga duniya kuma ta zama tsaro, babu wanda zai samu hanya ya shiga a cikinta sai idan Allah ya yarda ya shiga. Da faɗin Allah ta'ala wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, wal muradu bihi sahabu hahuda, abin da ake nufi Allah ya sanya hadari, wato fi waqtihi inda ihtiyajihi, a lokacin da ake buƙatar hadari Allah ya ce sai ya kawo hadari. Allah ta'ala ya faɗi wannan ya ce Allahu ja'ala lakum al-arda qararan, Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qararan, Allah shi ya sanya muku ƙasa a tabbace da ƙarfinta a tsaye a dawwame. Was-sama'a bina'an, Allah ya sanya muku ƙasa, wato ya sanya muku sama a gine. Wasawwarakum, Allah ta'ala shine ya suranta ku, wato shi Allah ɗin shine ya suranta ku. Fa ahsana suwarakum, kuma ya ainihin kyautata surarku, ya sa kuka yi kyau. Wa razaqakum min at-tayyibati, Allah ta'ala shine ya ciyar da ku daga daɗaɗa. Zalikumullahu rabbukum, Allah ta'ala da ya sanya muku ƙasa a tabbace, sama a gine, ya kyautata siffar ku a wajen halitta, ya ba ku abinci mai daɗi. Zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku. Tabarakallahu rabbul alamina, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu, kamar yadda Allah ya faɗa haka cikin Suratu Gafir aya ta 64, da faɗin Allah ta'ala: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, ku sanya wa Allah kiyoshi alhali kuna sane. Sanya wa Allah kishiya ɗaya ne daga cikin manya-manyan bala'ai da ɗan adam kan jefa kansa. Hadisi ya tabbata ta hanyar Abdullahi dan Mas'udu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce: qultu ya Rasulallah, ayyu dhanbi a'zam? Ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah, wane zunubi ne ya fi girma akan zunubai gaba ɗaya? Ƙala sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce: an taj'ala lillahi niddan, ka sanya wa Allah kishiya shine zunubin da ba zunubin da ya kai shi girma. A cikin zunuban da ake wa Allah mafi girma, kai wa Allah kishiya. Qultu, sai na ce: inna zalika la'azim, kai ya kai girman zunubi mutum ya wa Allah kishiya. Thumma ai, daga wannan sai wane? Kala, sai yake cewa: an taqatula waladaka, wato takhafu an yata'ama ma'aka, mutum ya kashe ɗansa dan yana tsoron kada ɗansa ya ci abinci. Wannan ya shafi family planning na tsaye da haihuwa, duk ya shiga ciki. Ya shafi waɗanda suke kama ɗansu su kashe yaron saboda kada 'ya'ya su yi masa yawa ya kasa ciyar da su. So don haka mutumin da zai kashe ɗansa don kada ɗan ya ci abincin gidansa ko kada cefane ya masa nauyi, yana daga cikin mai aikata manyan zunubai. Ƙultu, sai na ce: thumma ayi, sai kuma wani zunubi ne mai girma bayan wannan? Ƙala, sai annabi ya ce: thumma an tuzani bi halilati jarika, wato mutum ya yi zina da matar makwabcinsa. Kana da mutum makwabcinka ne, ya amince maka, ya yarda da kai, ka saɗaɗa, ka lallaba, ka tara da matarsa. Wannan yana daga cikin manyan zunubai guda uku wanda manzon Allah ya faɗi a cikin wannan hadisi. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6861, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 86, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4416. Fa anzalallahu tasdiqahu, ana nan sai Allah ya saukar da aya yana ƙara gaskata wannan zance na manzon Allah. Allah ta'ala ya ce: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Kaga shine an taj'ala lillahi niddan, wa'anda ba sa yi wa Allah kishiya, ba sa bauta ma wani Allah tare da Allah, wala yaqtuluna nafsa allati harama Allah, ba sa kashe rai da Allah ya hana ko da 'ya'yansu ne, illa bil haqqi, sai da haƙƙi, wala yazununa, kuma ba sa yin zina. Wannan aya tana Suratul Furqan, aya ta 68. Wato hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi har yanzu, hadisi na 3182, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2310. Su dangane da wannan aya wanda muka ji yanzu, akwai kissa ta wani sahabi a gurguje wanda ake kiransa Alwahshiyu Ibnu Harb, wanda wannan kissa ta musuluntarsa. Shi wannan Wahshiyu shine wanda ya kashe Hamza, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bawa ne na Jubairu ibn Mut'im. Shi Jubairu dan Mut'im shi yake bada labari daga dan Abbas, yake cewa anna Wahshiyan qatilu Hamza ta amin Nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle bawansa Wahshiyu wanda ya kashe Hamza, shi ko Hamza baffan manzan Allah. Wannan Wahshiyu kataba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi Makkata. Ana nan Allah ya sanya masa imani, sai ya rubuto wasiƙa zuwa ga annabi a garin Makka: inni uridu an aslim, ko uridu an uslim, ya Rasulullahi, ina so in musulunta, walakin yamna'uni anil islami ayatu min alqur'ani. Matsala ta kawai abinda zai hana ni musulunta wata aya ce a cikin Alqur'ani, nazalat alayka, wadda Allah ya sauka maka. Kaga suna bibiyar Qur'ani kafiran nan, suna sanin abin da ake faɗi. Wa hiya qawluhu ta'ala, sai ya kawo aya, arnan ya kawo aya, ya ce: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar. Allah ya ce waɗanda ba sa kiran wani Allah tare da Allah, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe ran da Allah ya haramta, wala yazununa, ba sa zina. Ya ce: wa inni qad fa'altu hadhihi al-ashiya'a thalatha, ni ko na aikata abubuwan nan guda uku: na haɗa Allah da wani, Sannan bayan haka na yi kisan kai, bayan haka na aikata alfasha, shin akwai ƙofa da ta buɗe man domin tuba? To sai Allah ya saukar da wannan aya, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Sai Allah ya ce ai sai wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki na ƙwarai. To idan mutum ya samu wannan mataki ya taka, fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan su ne Allah ta'ala zai canja kyawawan ayyukansu ya maida musu, wato zai canja munanan ayyukansu ya maida musu su kyawawa, kamar yadda ya ambaci haka a suratul Furqan. To bayan Allah ya saukar da wannan aya, fakataba bi zalika ila Wahshi, sai annabi ya rubuta wa Wahshi amsa, ya rubuta wannan aya ya aika masa cewa kaji kaji abin da Allah ya ce, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika. To sai ya ce inna fil ayati, yake cewa inna fil ayati shartan, ai a cikin ayar an kawo sharadi, wa huwa al-amalu salihu, shine aikin ƙwarai. Wala adari hal aqdiru ala al-amali salihi amla, ni kuma ban san ko zan iya aikata aikin ƙwarai ba ko ba zan iya ba. Don haka Allah ya kawo sharaɗin da ya fi ƙarfi na, har yanzu dai ayan nan tana hana ni musulunta. To daga nan sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ta suratul Nisa'i, aya ta 48, yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah lallai baya gafartawa idan ake shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta laifin da bai kai haka ba ga wanda ya so. Ya faɗi haka a suratul Nisa'i aya ta 48. Kenan wannan aya za ta ƙara masa kwaɗayin sanya musulunta, domin ana yafa laifi gaba ɗaya. Fakataba ila Wahashi, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa zuwa ga Wahashiyu, yake cewa fakataba ilaihi, shi ma Wahashiyu sai ya dawo da amsa cewa inna fil ayati shartan aidan, har yanzu dai akwai sharaɗi a ayan nan, fala adari ayusha'u an yi gufara li amla, Allah zai so din ya gafarta mutum da ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, Allah zai so koko ba zai so ba. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, qul ya ibadiyal ladzina asrafu, ya ku bayina waɗanda kuka yi taurin kai, ya ku bayina waɗanda kuka yi ɓanna a bayan ƙasa, la taqnatu min rahmatillah, kada ku kuskura ku ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji, kada ku kuskura ku cire rai daga rahamar Allah. Saboda me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Yanzu Allah ya kawo jami'a, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafa laifi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah ta'ala mai gafara ne mai jin kai, wanda aya tana suratu Zumar aya ta 53. Fakataba ila Wahashi, sai manzan Allah ya rubuta wa Wahashi wasiƙa, falam yajid fihi shartan, bai ga an kawo wani sharadi ba. Faqadima ila almadinati fa aslama, sai gashi ya zo Madina ya miƙa wuya ya musulunta. Kamar yadda wannan hadisi yana cikin wato Majma'u Zawahid, juz'i na 7 shafi na 103, juz'i na 7 shafi na 103. Wa fihi anna, to wannan kenan. Sannan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, babu qatli Hamzata Ibnu Abdul Muttalib, hadisi na 4072. So wannan shine kissa ta Alwahshiyu Ibnu Harb, wanda kissarsa take ainihin wato haska mana wato wani abu. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, illa man taba wa amana wa amila salihan, bi ma'ana har yanzu ana fasara waɗancan ainihin ayoyi. To kasancewar 'yan uwa lokaci ya yi mana halinsa, insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya. Idan mun haɗu a darasi na 45 za mu ɗora akan inda muka tsaya. Amma kafin nan muna cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.